Gwamnatin jihar Kano ta hanyar hukumar kula da shirin taimakekeniyar lafiya ta gudanar da taron bibiya na ayyukanta na watanni 3. An gudanar da taron ne a ƙwaryar birnin jihar Kano wanda ya samu halartar ƙananan hukumomi 26. Wakilinmu Nazir Idris Ya'u yana ɗauke da cikakkun labaran.
An gudanar da shirin taron ne na haɗin gwiwar gidauniyar tallafawa harkokin lafiya ta Waƙaf tare da hukumar kula da shirin taimakekeniyar lafiya ta jihar Kano da nufin inganta harkokin lafiya a jihar nan. Dr. Maimashi Musbahu Adam, mataimakin daraktan sashen shirye-shirye na hukumar kula da shirin taimakekeniyar lafiya, shine ya jagoranci taron, inda ya bayyana manufofin farko na taron. Ya ce taron na da matuƙar mahimmanci ba wai kawai wajen tantance ayyukan da ake gudanarwa a yanzu ba, har ma da samar da dabarun da za a bi domin ganin an gudanar da sauran shirye-shirye tare da yi wa al'umma marasa ƙarfi rijista don su shigo cikin shirin taimakekeniyar lafiyar.
Abin da muke ƙoƙari mu yi a nan shine muna so mu enrolling mutane waɗanda suke marasa ƙarfi, musamman mata masu yara 'yan ƙasa shekara 5 da mutane wanda suka fi shekara 65 da yara masu kiya da sauransu. To mun zo ne mu samu alaƙa mai kyau da 'yan Waƙaf Foundation, wanda su suke tara kuɗaɗensu ta hanyoyi daban-daban, taimakekeniya ne, zakka ce, wanda ya bayar da sadaka fi sabilillah. Idan suka ba da wannan kuɗi, da suna zuwa su taimaka sai ok, idan baka da lafiya a community ka je gurin wane kaza a kemis za ka karɓi magani. To ita lafiya ita kuma ai is beyond that, ta fi ƙarfin wannan. Da fito shine muke so mu haɗu da su yanzu a community, tunda mu abin da wato wannan hukuma take shine ta taimaki kowa ɓangaren lafiya ba tare da shan wahala ba.
Shi ma a nasa ɓangaren, Malam Garzali Ibrahim Ungwaggo, sakataren yaɗa labarai na gidauniyar lafiya ta Waƙaf da ke ƙaramar hukumar Ungwaggo, ya bayyana mahimmancin taron, inda ya jaddada wajabcin taron don yin duba kan ayyukan da suka gabata da nufin gano matsaloli da kuma irin tarin nasarorin da aka samu. Ya ci gaba da cewa babban makasudin haɗin gwiwar shine inganta ayyukan da suke yi a halin yanzu da kuma tabbatar da cewa sun shigo da marasa ƙarfi cikin shirin taimakekeniyar lafiyar don cin gajiyar shirin.
Kamar da kuke gani, ƙungiyoyi ne na harkar waƙafi wanda suke rajin inganta harkar lafiya, musamman inganta haɗarin mace-macen mata masu ciki ko lokacin da suke da cikin da lokacin haihuwa da kuma bayan haihuwar har da ƙananan yaransu. To wanda Lafiya FCDO ita ce wannan yunƙuri na haifar da waɗannan gidauniyoyi guda 26 a faɗin jihar Kano. To yau mun haɗu a nan ne domin mu yi bibiya na mu ga yadda muke gudanar da abubuwa, ina aka samu nasara, ina ake da ƙalubale, inda aka samu ƙalubalen kuma a tattauna hanyoyin yadda za a magance wannan ƙalubale. Shine aka kirawo hukumar taimakekeniyar lafiya KACCIMA ta zo ta gaya mana ita ma tsare-tsarenta wanda ake yi na harkar inganta lafiya. Shine muka daɗa sani kuma mu ma za mu daɗa alaƙa da su domin warware wannan harkar matsala ta haɗarin mace-macen mata masu ciki da ƙananan yara.
Mahalarta taron daga ƙananan hukumomi daban-daban sun bayar da bayanai masu ma'ana game da tasirin taron, inda da yawa suka yaba waɗanda suka shirya taron bisa hangen nesa da jajircewa wajen inganta harkokin kiwon lafiya a jihar Kano. Naziru Idris Ya'u ɗauke da rahoto.